Allahu akbar.
وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن
Lamina salihin.
وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Thumma awhayna ilayka.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah ya saka maka alkhairi, Allah ya kara maka albarka malam, Allah ya kara maka hadda mai albarka. Siffofi guda biyu sun maimaici a nan gurin na Annabi Ibrahima, kuma haka Allah da wannan Allah ya dinga jinjina wa Annabi Ibrahima, da wannan Allah ya yi farin fenti wa Annabi Ibrahima. Inna Ibrahima kana ummatan, shi kaɗansa babban jagora ne in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, domin duk jama'an da suka zo a bayansa in dai wahayi aka yi daga Allah to akan tsarin suka tafi. Duk annabawan da suka zo a bayansa in dai wahayi ne aka musu daga Allah, duk wani annabi, duk wani manzo in a bayan Annabi Ibrahim ya zo to akan tsarin Annabi Ibrahim ya tafi. Ummatan, babban jagora ne in ji Allah. Hanifan, hanifan mutum ne wanda ya tawaye wa dukkan wani al'amari na shirka, ba shi ba shirka. Duk wata shirka karama ce ko babba ce, Annabi Ibrahim ya mata mummunan tawaye. Walam yakun minal mushrikina, shirka ko mun karancinta babu shi, babu shi, babu ita. Kaga siffa biyu kenan, ummatan qanitan lillahi, mai tsananin biyayya ne wa Allah, hanifan mutum ne wanda yake ba shi ba shirka. Siffa ta uku, shakiran li an'umihi, mutum ne wanda yake da yawan gode wa Allah. An gane ku? Wato ashukuru wanda ke ɗaukar siffofi guda huɗu. Na farko, in Allah ya ma ni'ima ka duba kanka cewa duniya gaba ɗaya ba mai ma wannan ni'iman sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Na biyu, ka ce wa Allah alhamdulillahi. Na uku, ka sanar wa duniya Allah ya ma ni'iman. Na huɗu, ka sa ni'iman a cikin aiki. In kai wa Allah godiya ta wannan bangarori guda huɗu, to ka cancanci a ƙara maka, kamar yadda sautu Ibrahim ta ba da bayani. Shakiran li an umihi, Annabi Ibrahim duk ni'iman da Allah ta'ala ya masa, yayi wa Allah mu'amala ta bangarori guda huɗu da wannan ni'ima din. Allah ta'ala ce ishtabahu, Allah ya zaɓe shi, wa hadahu ila siratin mustaqim, kuma Allah ya cire da shi zuwa ga hanya madaidaiciya. Wa atainahu fid dunya hasana, Allah ta'ala ce mun bashi tun daga nan duniya, mun bashi abu mai kyau, mun bashi yabo mai kyau, mun bashi lisadi sidiqin fil akhirina, mun bashi yabo. Dukkan jama'an da suka zo a bayansa kowa ya ce Annabi Ibrahim nasa ne, har masu bautan gumaka ma sun ce Annabi Ibrahim nasu ne. Saboda haka babu wanda ya zagi Annabi Ibrahima. Yahudu sun ce nasu ne, Nasara sun ce nasu ne, sannan ainihin mushrikan Maka sun ce nasu ne. To bare mu al'umman musulmi da Allah gaba ɗaya da kiliyarin cewa inna aulan nasi bi Ibrahima lallazina taba'uhu wa hadha an-nabiyyu wallazina amanu wallahu waliyyul mu'minin. Saboda haka Annabi Ibrahima namu ne. To Allah ya ce ya bar masa yabo sosai a baya, ya bar masa hasana sosai a baya. Wa innahu fil akhirati, kuma a lahira lamina salihina, yana cikin nagartattun bayi, ba ma nagartattun bayi ba, shi shugaba ne a cikin nagarta din. To kaga Allah ya masa nashi yaban a wannan gurin da gurare daban-daban. To kenan shi baya da bukatan in an zo za a yi yabo wasu annabawa sai an sake Nana ta nasa, saboda an riga da an faɗi nasa. Mun fahimci wannan magana da kyau. To kenan shi Annabi Ibrahim tunda an masa wannan yabon, za ka ga a gaba an yi maganin salihai, za mu yi bayani akan wannan insha Allahul Karim. Allah ce wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Sai ya ce
وكذلك نجزي المحسنين.
Kun ga a wannan guri, a wannan ayar ya ambaci annabawa nawa? Ishaqa, Yaquba, Nuhan, haka ne ku? Dauda, Isma'il, Ayyuba, Yusufu, Musa, Harun, guda tara. In ka hada da Annabi Ibrahim na farko, guda 10 kenan ko? Allah ya ce wa kadhalika najzil muhsinina, haka muke sakawa masu ihsani, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka muke sakawa masu ihsani. A wannan ayar kaga a cikin suratul Qasas ya ce wa Annabi Musa wa kadhalika najzil muhsinina. Anan ma yana cikin group ɗin wa kadhalika najzil muhsinina. A cikin suratul Yusuf Ya ce wa Annabi Yusuf wa kadhalika najzil muhsinina. Anan ma yana cikin group din wa kadhalika najzil muhsinina. Wannan ihsanin da suka samu baki ɗaya sun samu gwargwadon tarbiyyan babansu ko kakansu annabi wa Annabi Ibrahima. To saboda haka tunda suka samu wannan yaban kenan automatic tarbiyyan babansu ne shi ma wa kadhalika najzil muhsinina, tarbiyyan kakansu ne shi ma wa kadhalika najzil muhsinina. Sai malamai suka ce mu ne ake da bukatan mu sauran gama garin mutane mafi ƙarancin kwalitin mu mu zama musulmi, saboda a dai tsira daga fadawa wuta ran tashin alkiyama. In mun yi gaba sai mu zama muminai. Amma su annabawa mafi ƙarancin kwalitin su su zama muhsinai, su zama muhsinai, mafi ƙarancin kwalitin su kenan. Mun gane wani maganar? Domin in suka zama mafi ƙarancin kwalitin su musulmi ne ko muminai, ba su bambanta ba kenan sauran gama gari. To amma su zama suna sama can muhsinai ne su. To saboda haka siffofin da za su zo a gaba ɗori ne akan ihsani, ɗori ne akan ihsani. Allah ta'ala ya ce wa Zakariya.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
Allah ya ce wa Zakariya, kaga na 11 kenan, wa Yahya da annabi Yahya, wa Isa da annabi Isa, wa Ilyas da annabi Ilyas, kullum minas salihina, dukkansu minas salihina suna cikin nagartattu inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga ya yabi a cikin suratul Nahl ƙarshen ya yabi annabi Ibrahima da cewa wa innahu fil akhirati laminas salihina, a lahira yana cikin salihai, yana cikin salihai. Kenan annabawan Allah gaba ɗayansu muhsinai ne, annabawan Allah gaba ɗayansu salihai ne. Ba wai wayannan guda hudun ne kawai salihai ba na sama kuma muhsinai ba, a'a, wayannan guda hudun nan bayan salihanci sai da suka zama muhsinai sannan suka zama salihai, sai da suka zama muhsinai sannan suka zama salihai. To in ka duba dukkansu sun zo bayan Annabi Ibrahim ne, annabi Zakariya bayan Annabi Ibrahim ne, annabi Yahaya bayan Annabi Ibrahim ne, annabi Isa bayan Annabi Ibrahim ne, annabi Ilyas bayan Annabi Ibrahim. Tunda baban su Annabi Ibrahim ya zama salihi kuma ya tarbiyyan danginsa zuriyarsa akan salihanci, to labudda ƴaƴansa su ma nagartattun cikin su su zama salihai. Bayan wannan suka ce har yanzu kaga Annabi Musa an ce wa kazalika najzil muhsinina, shi kuma annabi Zakariya ya zo bayan Annabi Musa dan da attaura ya aiki. Annabi Yahya ya zo bayan Annabi Musa dan da attaura ya aiki. Annabi Isa ya zo bayan Annabi Musa, shi an bashi littafinsa. Annabi Ilyas shi ma ya zo bayan Annabi Musa da attaura ya yi aiki. To kenan dan an ce musu a nan gurin kullum minas salihina bai kankare musu siffa na me ba, na musulmai ba, na musulmai ba. To kaga guda 14 kenan. Algaba ta malar sauran wa Isma'ila wal Yasa.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Guda 18 kenan. Algaba ta malar Allah saka ma da alkhairi. Wa Isma'ila, annabi Isma'ila inji Allah, wa Yasa'u da annabi Al-Yasa'u, wa Yunusa da annabi Yunusa, wa Luta da annabi Lut, da annabi Lut. Wa'annan guda hudun nan ko guda ukun nan, annabi Al-Yasa'u ne ban san tarihinsa cikakke ba, amma wa'annan guda uku sun fuskanci jarabawan da kusan sauran annabawan ba su fuskanta ba. Annabi Isma'ila shi da aka ɗauke shi da babarsa aka je aka ji su a cikin dajin da babu kowa, haka ne ko ba haka ba? Sannan bayan wannan aka zo da bayanin ana bukatan a yanka shi. Akwai jarabawa da ta wuce wannan? Allah da kansa ya ce wannan jarabawa ce babban jarabawa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna hadha la huwal bala'ul mubin. Wannan din babban jarabawa ne a fili kuma kowa ya